أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan juma'a ita ce ta ƙarshe, insha Allah, a cikin wannan wata na Ramadana, wanda aka samu juma'a daban-daban har guda huɗu. Kuma mun gode Allah da ya kawo mu har wannan lokaci, ya nuna mana waɗannan kwanaki na ƙarshe masu falala da albarka dararensu, da kuma fatan cewa Allah ya sa mun dace ko za mu dace da Lailatul Qadr. Da yau huɗubar mu za ta mai da hankali ne kan abin da suka shafi wannan biki da ke gabanmu na Idul Fitr. Amma kafin lokacin, kamar da muka saba, muna roƙon al'umma kamar yadda suka saba su ma ci gaba da addu'a na neman ƙarin ƙoshin lafiya ga malaminmu. Allah ya sa ya ci wannan jarabawa kuma ta zama tana daga cikin abubuwan da za su yi nauyi a ma'auninsa ranar gobe kiyama. Kamar yadda muka faɗa, za mu yi magana ne akan Idi. To amma kafin nan, dama mun saba faɗakarwa akan abubuwa guda biyu, ko tunatarwa zan ce, game da abin da suka shafi rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Ma'ana, wayar da kai da ya kamata mutum ya zamanto yana da shi game da rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Game da duniya, mun faɗa yanzu muna cikin wani zamani ne na siyasa wanda na dimokuraɗiyya ne tsarin, da kuma mun san hanyoyin da ake bi a zama wani abu ko a zama a matakalan da ake bi a zama shugaba ko a riƙe muƙaman mulki da madafunsu. Kuma mun sha faɗin cewa abin da ya kamata ta wannan ɓangare mu lura da shi nan gaba, cewa duk wanda ya zo ya ce yana neman ƙuri'a, mutum da yake da ƙuri'unmu suke gadara, da bazarmu suke rawa, sai mu ce to, in dai har kana son ƙuri'unmu, babban matakin da farko sharaɗin da za mu baka shine sai ya zamanto cewa za a dawo da tallafin mai. Tunda an san shine ummul aba'isin duk wahalar da muke ciki, sauran duka rassa ne na wannan lamari. Saboda haka wannan koyaushe mu riƙe, kada mu damu da abin da za a ɗan bamu zai ƙare nan da nan, ko su taliya ko shinkafa ko injinan niƙa da makamantansu. In mun yi haka mun cuci kanmu. In kai ka samu, dubbai 'yan uwanka ba su samu ba. Kuma kai ɗin ma abin da ka samu ba zai kai ko ina ba. Saboda haka wannan rayuwa ba ana yin ta kawai na rana ɗaya ba ne, kawai ka ci yau shikenan ya tafi. Rayuwa ce ta abadiyya, wanda suka ba su kai, wanda ba musulmai ba ma suna tsara rayuwarsu na shekara ɗaruruka masu zuwa. Amma mu sai muna ba hangen mu baya wuce hancin mu. Hangen mu baya wuce hancin mu. Wannan kuma bai kamata ba. Ya kamata sai ka da hangen nesa, ka shirya wa kanka rayuwa, ka shirya wa ƴaƴanka rayuwa, ka shirya wa jikokinka rayuwa. Amma kawai kana tunanin abin da ka samu yau ka je ka ci, ka yi shagali, ka more, shikenan. Gobe kuma ka sake faɗa cikin masifa, ko kuma in kai ka baka faɗa ba, ƴaƴanka su faɗa cikin masifa ko jikokinka. Mun zama haka, mun zama dabbobi, ba mu tunanin komai sai kanmu. Wannan kuma bai dace da mutum wayayye ɗan adam kuma musulmi ma a ce yana da wannan tunanin ba. Haka ya kamata mu zama mu ne muke jujjuya akalar siyasar da take gaban mu, ba wai su da su riƙa jujjuya mu ba. Mutum da yake ƙarfin su yana hannun mu, ƙuri'un mu, in ma kuɗin ma su wa suke maguɗin ne, ba mutane ba ne? Ai shi kaɗai ɗan siyasa bai isa ya maguɗi ba, ko hukumar zaɓe ba ta isa ta maguɗi ba, da mutane ne da ake yin maguɗi. Saboda haka ya kamata mu zama cewa mu zama wayayyu game da duniyar mu, domin in ba haka ba mun ka ci gaba da zama irin wannan ba zai yiwu ba, kuma mu wata ran za mu zo mu yi inda na sani.
Lokacin da yana na sani ba zai amfani ba. Sannan a ɗan yi haƙuri, an ɗauke wuta ne kuma ba su manta ba su fito da babban key na babban janareta ba, key na babban janareta ba, sun je kawowa. Ba za mu ci gaba kafin su kawo su kunna babban janareta saboda ɗan zafin da ake yi. Kamar yadda muka faɗa, ya kamata mu zama wayayyu a siyasance, mu zama mu ne muke juya akalar siyasar mu, ba wasu ne suke jujjuya mu su don cin burin gaban su kurum ba. Faɗakarwa ta biyu da muke magana akai ta wayar da kai game da addini shine ita ce ya kasance cewa duk abin da wani ya ce maka wannan abu addini ne ko ibada ce za a samu lada a ciki, ya zamanto tana da asali ko daga Ƙur'ani da hadisi da kuma aikin magabata da kuma fahimtarsu. Wayannan duk abin da bai tafi akan haka ba, to ba addinin musulunci ba ne, kuma ba za a yi amfani da shi ba. Idan mutum yana riƙe da wannan ma'auni mizani a wajensa, shikenan ba wanda zai zo ya masa wani abin nan walawala da hankalinsa har ya ɓatar da shi ko kuma ya nuna masa ko kuma ya sa shi cikin ‘yan bid'a irin wanda ya ƙirƙiro. An fahimta ko? Saboda haka wannan abubuwa guda biyu daman kullum su muke faɗakarwa kafin mu fara huɗubanmu ko kuma mu shiga cikin ainihin taken huɗubanmu. To, kamar yadda muka sani, insha Allah nan da ‘yan kwanaki 2 ko 3 ƙaramar sallah da muke kiranta wato Salatul Fitr za ta zo, kuma a cikinta akwai abubuwa da yawa da ake na hukunce-hukunce da yawancin mutane sun sani, bai fi a faɗakar da mutane game da su ba, don saboda abu ne wanda ake yin shi ba yau ba, ba jiya ba, kullum ko shekara ana yi. Amma da yake mutum wani lokaci yakan manta ko yakan shagala, shi yasa da yawa daga cikin karatuttuka za ka ana ta maimaita abubuwan da aka yi a da, ba wai don mutane ba su san shi ba, don da yawa daga ciki wasu sun manta, wasu sun shagala. Gane ko? To saboda haka fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Da farko bari mu fara da zakkan fidda kai. Zakkar fidda kai da an san ana yin shi ne a cikin ƙarshen wannan wata, shi ne ake kiranta mai zakatul fitr. Zakatul fitr kowane mutum zai fitar wa kansa da 'ya'yansa da iyalansa da wanda suke jingine da shi. An gane ko? Sa'i ɗaya kowanne. Wannan kuma kowa ya sani, saboda haka in kana da 'ya'ya, in kana da mata, sai ka auna gwargwadon yawansu, kowanne ɗaya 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 ka bayar wa faƙirai. Kuma ana fitar da shi ne kafin a sauko daga masallaci. Kyanta ma inda zai yiwu kwana 1 ko 2 ka fitar, ka ba duk masu buƙata ɗin, za su fi amfana da shi idan ka bayar da wuri. Wani ƙila bai da abin da zai dafa a ranar sallar, in ka ba shi zai samu abin da zai dafa. Amma in ka ce sai ran sallah ko kuma sai dama in bayan sallah ne kam, bayan an sauko daga idi kam, wannan mutum ya bayar ma ba bai zama zakatul fitr ba, ya zama sadaka kawai. Domin zakatul fitr wajibi ne, wajibi ne, ba abu ne mustahabbi ba. Zakatul fitr wajibi ne, kamar yadda Abdullahi bin Umar Ya rawaito cewa zakatul fitr wajibi ne. Saboda haka ya kamata a bayar kwana ɗaya ko biyu kafin sallah, domin masu amfana da shi su samu damar su ma a yi bikin sallan tare da su. An gane ko? To ita kan shi kan shi biki na sallah, idi, muna kiransa idi ko? Idin nan ba wai abu ne na haram ko halal ba, a shari'a ce ta musulunci. Musulunci ne shi, ibada ce mai zaman kanta. An gane ko? Ibada ce, wasu suka ce wajiba ce, wasu suka ce sunna mu'akkada. Amma dai abin da ya fi ƙarfi shine sallar idi abin nan wajibi ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yi, bai taɓa bari ba. Shi idi a matsayinsa na shari'a ba wanda ya sai ƙirƙiro wata rana ya ce wannan rana rana ce ta biki na musulunci, babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi ranakun idin da musulmi za su riƙa yin biki a ciki shekara-shekara. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya tafi Madina, ya hijira zuwa Madina, ya sa mutanen Madina suna waɗansu bukukuwan suna al'ada na shekara-shekara. Ya tambaya ya ce wannan wani biki ne suke? Suka ce ai gashi gashi ga abin da suke. Zai ce a'a, mu Allah ya canza mana da waɗansu bukukuwa guda biyu, su ne Idul Fitr da Idul Adha. Su kenan, babu wani wata rana a shekara mai kewayowa. Domin idi ana nufin abin da zai kewaye kowace shekara a daidai wannan lokaci shine idi, ada ya odu. An gane ko? Sai babu wata rana banda guda biyun nan waɗanda musulunci ko Allah ya shar'anta kan a yi biki sai waɗannan guda biyu. Ranar ƙaramar sallah ita ce ta ƙarshen azumi, da kuma ranar babban sallah ita ce sallar layya. Yace su kaɗai ne kawai, su ne idin musulmi. Duk wani idi kaga mutane suke yi, ko da musulmi ne suke yin su, ba idin musulunci ba ne. Bid'a ce suka ƙirƙiro, suna yawa suna da son zuciyarsu, kuma suna yi ba tare da umarnin Allah ko manzansa ba. Kuma man ahdatha, manzala ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya yi wani abu wanda ba mu muka ce yayi ba, ba mu umarce shi ba, an mai masa da kayansa, ba a buƙata. Saboda haka idi dai ba mai shari'a ce ta Allah, kuma Allah da manzansa ne suka shar'anta suka faɗi ranakun. Banda waɗannan ranaku ba wata rana da ake yi idi, bikin idi na shekara-shekara sai su guda biyu. An fahimta ko? Haka ya kamata fahimci wannan. Kuma na san mun san da yawa don mun sha jin wannan, amma kuma mun san cewa akwai bukukuwa da yawa waɗanda waɗansu suka ƙirƙiro har ma suna fifita su akan bikin, akan sallan ƙaramar sallah da babban sallah, suna fifita su. Sai ga cewa abubuwan da suke a waɗancan lokatan na farin ciki da nuna da girmama ranar sun fi abin da suke nuna a waɗannan ranakun da shari'a ta zo da su. Ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Barka amma musulunci waɗannan su ne guda biyu wanda in kai musulmi ne kuma kai kana son bin Allah da manzansa ba bin son zuciya ba, to waɗannan su ne bukukuwan musulmi wanda guda biyu, wanda na farkon shi shine mai wanda ke gaban mu yanzu, insha Allah zai zo ganan zuwa kwana ɗaya ko biyu ko uku. Muna fahimta ko? Saboda haka da manzon Allah ya zo ya sharanta wannan rana ta Idi. To yaushe ne lokacin tafiya Idi ɗin? Lokacin tafiya Idi ɗin dai shine da ana son a tafi da safe. Yin sallah ɗin ana so a yi sallar Idi ɗin da safe. Da safe me daidai idan rana ta ɗago. Daga rana ta ɗago lokacin da ya halatta ka yi sallan walaha. Lokacin sallan Idi. Daga rana ta ɗago sai ka yi sallar Idi. Sai a yi sallar Idi. An gane ko? Ana son kuma, an fi son kuma a yi shi da farko farkon lokaci, ba a son a jinkirta. Wasu sai ga sun kai ƙarfe 9, ƙarfe 10 wani waje, wasu ƙauyukan ma har 11 za ga an kai ana kafin a yi Idi. Wannan ba haka ne ya dace ba. Abin da ana so a yi shi da sauri, farko farkon lokaci. An fahimta ko? Yawa, musamman ma sallan layya. Da yake na biyu, ana son mutum zai je idi ya yi wanka. Wanka. Ina son duk mai zuwa idi ya yi wanka kafin wannan wankan. Wanka ne mustahabi ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yana lada, ana kiran shi wankan sallah.
Ana so mutum ya yi wanka a wannan ranar, kuma ana so maza da mata duk su tafi, da manya da yara da tsoffi, har ma masu al'ada za su je filin idi. Har masu al'ada aka ce su je su halarci alherin da ke wuri, ba su yi sallah ba, amma su halarci alherin da ke wuri. Haka ana son mata da maza, kowa da kowa ya je sallar idi. An gane ko? Sannan kuma ana son mutum zai je, ko maza ne ko mata, su sa kayayyakin su masu wanda suka fi kyau. In mutum yana da sabbin kaya, ya sa su sabbin sa. In bai da su, nashi wanda yake da su ya tsaftace su, ya wanke su, ya goge su, ya sa kayansa. Musamman a wannan lokacin da ake ciki, ɗinki zai yi mutane da yawa wahala. Yanzu ma na yaran ma kawai ya ishi mutum. Saboda haka in mutum kana da kayanka mai kyau, abin da ake buƙata ka tsaftace shi, ka sa shi ka tafi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai je, akwai hadisi da aka rawaito cewa zai je idi, ya ɗauki wani kayansa wanda ya fi so, wanda ya fi masa ƙawatar da shi, ya sa kafin ya tafi idi. Saboda haka koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ana so idan a ranar idi ana son mutum ya kama bakinsa, kada ya ci komai, kada ya ci komai sai an je, sai ya je ya taso ya dawo daga masallaci. Zama kamar mutum ya yi azumin wannan lokacin kenan. An gane ko? Daga safe in ya farka har zuwa lokacin da za a je a taso daga masallaci, ana so ya kama bakinsa, ba so ya ci wani abu. An gane ko? A layyar ke nufi. A wannan ƙaramar sallah ita kuma za ka ci wani abu, ana son ka ci wani kamar dabino ko wani abu kafin ka tafi. Na yi ɗan tuntuɓe ne. An gane ko? Sallar layya ka kama bakinka saboda me? Saboda daman ba da azumi ba ne. Amma sallar azumi ka ci da wuri. An gane ko? Kana farkawa ka ci abincinka, ko ka sha shayinka, ko ka ci dabinonka kafin ka je masallaci. An gane ko? A sallar layya kuma saɓanin haka, an gane, akasin haka. Sa'annan ana son mutum ya saɓa hanya. Hanyar da zai je daban, in zai dawo ya biyo ta hanyar daban, ba ya son ya biyo hanyar da ya bi ya tafi masallacin. An gane ko? In ya bi ta, alal misali ne, daga nan Dutsen Tanshi ne ka bi ta nan wajen su Musaba, in za ka dawo sai ka dawo ta Federal Lowcost. To haka dai za ka yi, ko ta ina ka ɓullo ma dai ka canza hanya. Shi ma yana daga cikin sunnoni na wannan biki na musulunci. Sannan kuma ana so mutum ya riƙa kabbara. Akwai takbirat da ake yi a wannan ranaku duka, da ranar idi ƙarama da babba. Amma ranar idi ƙarama ana son a fara yin kabbarorin ne da safe har zuwa lokaci daga mutum ya kama ta zuwa masallaci zai fara yin kabbarori. Ba zai daina ba sai ya je filin, har ya je filin idi ɗin, sai liman ya zo sannan sai ya tsaya kabbarori. An gane ko? Kuma lokacin kuma shi kenan. Saɓanin na babbar sallah, ita kam sallar layya za a yi ta yi ne tun daga kiran alfijir har zuwa faɗuwar rana ta ƙarshe ta ayyamu tashrik. An gane ko? Amma wannan daga safe har zuwa liman ya zo filin idi, shikenan sai mutum ya yanke. In kuma an je ba a yin wata nafila, ka je kai za ka zauna ne kawai ka jira liman, ka yi ta kabbarorinka har liman ya zo, shikenan. In ya zo shikenan sai ka yanke, sai a yi sallah. Siffar sallan kan ba zan faɗa ba, an sha an sani, kowa san siffar sallar idi, ba sai an sake sai nanatawa ba. An gane ko? Sa'annan ana son mutum a ranar idi ya yawaita yin sadaka. Yawaita yin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a huɗubarsa ta wani idi ya ji ya samu mata musu wa'azi, ya kwaɗaitar da su, da shi da Bilal, ya kwaɗaitar da su kan su yi sadaka, su yi sadaka, su yi sadaka. Wasu ma sarƙan wuyansu suke cirewa suna sawa a cikin abin nan, abin da ake zagawa da shi na sadaka. Saboda haka sadaka, yin sadaka yana daga cikin sunnoni na wannan rana. Mutum ya yawaita sadaka a ranar. An gane ko? Ranar idi da kyauta, ana son wannan. Sa'annan kuma mutum ya nuna farin ciki da kuma ya halatta ga yara ƙanana da mata su yi waɗansu abubuwa na nuna farin ciki waɗanda shari'a ba ta haramta ba. An gane ko? Matuƙar dai shari'a ba ta haramta ba, to an ya halatta su yi wannan abubuwa na farin ciki, kamar waƙe-waƙe da makamantansu. Waɗannan halal ne mutum ya yi shi, amma fa sai ranar sallah, kuma ga yara da mata. Ba kamar yadda wasu suke zuwa su je suna ta gwangwajewa da kaɗe-kaɗe da hayaniya da sauransu ba, irin su ake yi. An gane ko? Saboda haka mutum zai iya yin wannan ranar sallah, ya halatta a yi haka ɗin a ranar sallah. Kuma sani ba a yin azumi ranar idi. Ko da alal misali ana bin ka wasu kwanaki na Ramadana wanda baka samu ka yi ba, to ba ka ce daga an sha ruwa za ka yi a wannan rana ta idi ba, a'a. Ranar idi ba a sallah. Amma ba a azumi a ranar idi, ba a azumi, sai dai kawai mutum ya bari sai bayan sallah ɗin, sai in ma sallah babba ce ma har ayyamu tashriq ba a yin azumi a ciki. Wannan kwanaki uku da suka biyo baya, ba za a yi ran sallah ba, ba za a yi washe garin sallah ba, ba za a yi washe garin washe garin sallah ba, ba za a yi kwana ta uku ta bayan sallah ba. Duk waɗannan ayyamu tashriq ne, ayyamu idi ne, ya ranaku ne na idi dukansu. A babba a sallar layya kenan. Amma ba sallar layya ba, a ita rana ta farko ita ce ranar 1 ga watan Shawwal, ita ce kawai ranar sallah. An gane ko? In ka ga dama bayan ranar 1 ga watan Shawwal akwai azumi yana bin ka, ko kana son kai ta nafila, wannan za ka iya yin rana ta biyu, ba wata matsala. An fahimta ko? Sannan ita sallar idi ba a yin ta sai a wajen gari. An gane ko? A wajen gari ake yin ta, ba a yin ta a cikin gari, masallatan cikin gari ba a ciki ake yin sallah ba. Sai inda larura. In akwai larura za a iya yi a ciki. Larura kuma tuqaddaru bi qadariha, kowace larura ana kaddara ta. Alal misali kamar ruwan sama, gane ko, kuma akwai matsala ta tsaro, ba aminci, da dai makamantansu, duk wata matsala da za ta hana mutane samun damar yin wannan aiki na lada, na ibada, kuma wannan larurar ta shari'a ta yarda da ita, shikenan sai a yi a cikin gari. Amma dai in ba haka ba, ana yin shi ne a musalla. Musalla kuma yana wajen gari, ba masallaci ba ne. A wajen gari ake yin sa. An fahimta ko? Saboda haka, a wani musulmi, wannan su shi ne a taƙaice a bayani da za mu yi a kan idin layya, a idin ƙaramar sallah. To, akwai matsala ta batun mun kawo magana cewa idi shari'a ce. Babu wanda yake da haƙƙi ya ce ga wata rana da za a yi wani biki na musulunci kuma za a samu lada a ciki. Komin girman ranar da kake gani a wurinka. Don yanzu akwai waɗansu mutane za ka cewa sun ɗauki ranar Isra'i da Mi'iraji, sun ce wai shi ma ranar biki ne, ranar sallah ne. Wasu za su ɗauki ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke ce masa maulidi, shi ma sai su riƙa yi a matsayin me cewa ranar ta biki ta nuna farin ciki. Wasu kuma suna ɗaukar ranaku daban-daban. Wasu ranar, akwai ma ranaku wasu suke kira ranar yaƙin Badar ma, su ma suna mai da shi wajen ranar biki. Saboda haka shi dai biki addini ne, tunda yake biki addini ne a musulunci, to ba dama ka yi shi sai an ce ka yi. Ita ibada ba a yin ta sai an ce mutum ya yi. Ba wai cewa ake na aka hana ba, kamar yadda waɗansu suke so su kitar da mutane. Ibada umarni ake yi. Abin da ba ibada ba ne ake samun hani a ciki. Dama ita ibada kam an hana ka yin komai sai inda aka ce ka yi. Tauƙifiya ce, duk wani aiki na ibada tauƙifi ne. Ba a yin shi sai an ce a yi. Tunda ba a yin shi sai an ce a yi, kaga mutum ya ƙirƙiro ya ce shi na ganin wannan rana ce babba, rana ce kamar ranar Lailatul Qadr. Wasu ma suna yin sallah rana a washe garin. To duk wa'annan Lailatul Qadr ba rana ce da ake na bikin sallah ba, rana ce ta ibada. Kuma dare ne ma, ba wa da rana ba ne. An gane ko? To amma za ga mutane suna ta ƙirƙiro abubuwa a yau kwanakin nan. Ko da ke da yana yi, amma yanzu a yan shekarun nan, ko in ce watannin nan, Sai ka ce har waɗanda suke danganta kansu ga sunna suna ƙirƙiro abubuwa a addinin musulunci, kuma ana kiransu ahlus sunna, ana kiransu ahlus sunna, alhali kuma abin da 'yan bid'an suke yi shi suke yi, abin da suke yi shi suke yi, ba bambanci. To ta yaya ka bambanta kanka da su? Ka ce su 'yan bid'a ne, saboda yasa ka ce su 'yan bid'a? Saboda sun yi wani abun da a manzon Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, sun yi abun da shari'a bata zo da shi ba, musulunci bai zo da shi ba, ka kira shi ɗan bid'a. Kai kuma ka je kai wani abun da shi ma shari'a bata zo da shi ba, musulunci bai zo da shi ba, kai kuma me za kira ka? Wanda haka me za kiransa? Ko ya kira kansa ɗan ahlus sunna, ƙarya yake, ba ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna fa shine fa wanda baya wani abu sai abun da sunna tace, shine sunna. Ko da kana karantar da Buhari kullun da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, amma kuma kana bidiyoyi, kai dan bid'a ne, kai dan bid'a ne. A su ƴan bid'an da yin dariƙan ba sa karantar da waɗannan littattafai ne wani lokaci. Za ka samu dan bid'a yana karantar da littattafai, za ka samu yana karantar da Muwatta Malik, wani za ka samu yana karantar da Muslim, ɗaya daga cikin littattafan sunna nan, wani kuma suna tafsiri ko ba sa yi. Shikenan wannan sai za su zama ahlus sunna. Me yasa kiran su yan bid'a? Saboda me? Suna ƙirƙiro waɗansu abubuwa wanda musulunci bai zo da su ba, sai suka zama yan bid'a. To kai kuma ka ce kai kanka, kai ka kira kanka ahlus sunna, kuma amma ka zo ka yi abin da waɗancan suka yi, da yasa aka kira su yan bid'a? Kai kuma a kira ka da me? Har suka ana kan ahlus sunna? Haka wata mutane su gane wannan, su gane irin mutanen da ake tafiya da su. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abin da musulunci bai zo da shi ba, kamar irin bukukuwan da suke yi ɗin nan, don yawanci za ka samu irin waɗannan abubuwa a bukukuwa ne, har mutane suna son sharholiya, sai ka samu a bukukuwa ne suke yi. In dai mutum bai kawo maka ko ba hujja ma, domin babu wata, ba wani biki kamar da muka faɗa, hadisi manzo Allah ya tabbatar cewa ba wani waɗansu bukukuwa na shekara shekara a musulunci banda waɗannan guda biyu. Saboda ka duk wani ƙari da aka kawo ya zama to bid'a, kuma duk wanda ya shi ya zama ɗan bid'a, ko da yana kiran kansa ahlus sunna. Don sunna ba suna ba ne, ba ikirari ba ne, ba da'awa bace. A'a, sunna in kana yin ta ka zama ahalinta, in baka yin ta kai ba ahalinta ba ne. Ma'ana ahlus sunna ke. Saboda suna kirkiro abubuwa, sai ga ƴan waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna ɗin su kirkiro abubuwa kamar yadda waɗannan suke kirkirowa. Na ji kwanakin da ma wai sun kirkiro wani biki, wai takalmi, ranar takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ina jin kun ji wannan. Ana gana social media, wai ranar takalmin manzon Allah. Suka zo suna zagaye gari, sun cire takalma, ba takalmi a kafansu. Kaga wannan wata bid'a ce sabuwar fil, ko ba haka ba? Ƴan bid'a suka kirkiro, amma kuma akwai waɗanda wata kiran suke danganta kansu ga sunna, su ma sun kirkiro wata bid'a kafin nasu, amma dai bid'a bata faru ba. To ina jin sun ɗan ja baya kaɗan. Shi ne wannan bidiyon da suka tara ma'addatan Qur'ani, ko a yi taro a yi biki a Abuja, ko ba yi wannan ba? Wanda suka ce sun janye ko kuma sun dakatar, ba ce sun janye ba, sun ce sun dakatar. To shi wannan taron shi ma bid'a ne, kuma saboda me? Bai da wata hujja Qur'ani ko hadisi. Kuma inda za ku yi kiyasin sa, ku auna shi da wannan ma'aunin da muka bayar na cewa duk wani abin da mutum ya kawo sai a duba a ga shin akwai shi a Qur'ani, akwai shi a hadisi, akwai shi a fahimtar magabata, sun magabatan sun yi irin shi, in ba su yi ba za su iya yi, in za su iya yi me yasa ba su yi ba? Duk wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata wani ka zama ma'aunin mu na abubuwan da mutane suke yi. Domin yanzu mutane, musamman waɗanda suke karantarwa, da yawa daga cikin masu karantarwa suna amfani, suna ɗaukar damar rashin karatun da yawa daga cikin mutane da rashin iliminsu, suna ɓatar da su, suna jan su ki, saboda daga an ce wannan malamin sunna ne shi kenan sai ke ta bin shi. A'a, ai malamin sunna ba za ka kuma yana zo wani abu ne ya saba sunna ba a fili, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Malamin sunna yana takaituwa ne ga sunnar kurum, ba daɗi ba ragi, domin ya ƙara ma an bar masa kayansa, saboda ka bai ba amfani ya ƙara. Suka ƙirƙiro wannan za su yi kila ko saboda maganganun da mutane suka yi ta yi da kushewa da aka yi ta yi, suka ce sun dakatar.
Kila abun ya tafi kenan, kila ba za su yi shi ba. To kun ga wayannan wasu Ahlus, wanda suke kansu Ahlus sunna, su ne suka yi wannan. Kuma yanzu da yawa daga cikin mutane haka suka ɗauke su har yau. Sun ɗauki waɗannan mutane ai Ahlus sunna, sai ka suna cewa ai malaman na sunna, malaman na sunna sun yi kaza. Ba fa mai karantar da Buhari da Muslim shine malamin sunna ba. A haka ya karantar da Buhari da Muslim ka zama dan bid'a. An za su iya karanta shi su fassara shi yadda suke so. Saboda haka wannan lokaci ne mai haɗarin gaske, musamman idan mutum bai yi dace ya samu malami na gari ba. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo yake cewa dole in mutum zai nemi wanda zai masa, zai zama malaminsa, ya nemi malami mai tsoron Allah. Ya nemi malami mai tsoron Allah. Tsoron Allah mai shine mai kiyaye dokokin Allah. Baya abin da Allah bai ce yayi ba, baya ƙari, baya rage. Shi komai nashi me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, qala Allahu qala Rasul. Sannan kuma dukkan ayyukansa da ɗabi'unsa da mu'amalarsa ta zamanto tana kan tafarki na musulunci, tafarki ta sunna. Mai tsoron Allah shine Shehu Usman Ahmadu yake cewa ko a ina yake wannan mutumin ka je ka same shi, ko a ina yake, ko ba garin da kake ciki ka je ka same shi. Saboda me? Shine zai baka, shine wanda yake da abun da zai yi maka jagora zuwa ga tsira. Amma an kace aka bi duk wani malamin da ya ce shi Ahlus sunna ne, don kawai ya raɗa kansa wannan sunan, kuma lokaci guda don kaga yana karantar da littattafai waɗanda na sunna kamar hadisai da tafsirai na sunna, wannan ba nuna cewa shi kenan ya zama Ahlus sunna. Matuƙar dai har zai yi wani abun da ya saba sunnar. Saboda haka ya kamata mu zamanto wayayyu ma a addinin mu, mu san wanda za mu ɗauki maganarsa, mu san wanda za mu yarda maganarsa. Kuma mu sani malamin sunna baya gaba da malamin sunna ɗan uwansa. A'a, baya yi. In dai malamin sunna na gaskiya ne, ba taɓa yin gaba da malamin sunna ɗan uwansa ba. Mu duba tarihin baya mana. Ba akwai wanda suke don saɓanin ra'ayi ba yana nufin gaba ba ne. Imam Malik, Imam Shafi da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal dukkan su suna da saɓani akan waɗansu mas'aloli na addini. Ko ba su da shi? Amma sun ƙi juna, sun yi gaba da juna, sun cutar da juna, sun yi maƙarƙashiya wa juna, ba su yi ba. Saɓaninsu bai sa sun cire wannan ƴan uwantaka ta musulunci tsakaninsu ba. Idan sun yi saɓani, in suka yi munakasha a kai, in suka yadda da matsayi ɗaya, su kowanne ya bi. In kuma sun ba su yadda ba, kowa ya riƙe matsayinsa. Halas. Amma asali suna nan akan abu ɗaya, akan furu'u ne ake samu abun nan, amma wannan baya sa su gaba. Ba ka taɓa ganin malaman sunna na baya suna gaba wai har gaba ta kai suna cin mutuncin ƴan uwansu malaman sunna ba, ba zai yi ba. Babu su. Ko su yi gaba da su, ko su yi gaba da shi, babu. Ba malamin sunna ba ne. Malamin sunna baya gaba da malamin sunna dan uwansa, baya kiyayya da malamin sunna dan uwansa. Kenta ma ya zamanta me akwai taimakekeniya tsakanin su, akwai ta'awun, ta'awunud du'at. Malamai zamanta suna taimakon juna. An mutum ya faɗi gaskiya, kada hasada ko neman girma ko tsoron wani abu ya hana ka goyon bayan gaskiyar da ya faɗa. Don yawancin mutane yanzu, yawancin masu karantarwa za su san gaskiya, za su ganta. An mun yi wannan bayani a karatun ba cewa mutum zai ga gaskiya ya santa ya gane ta, amma ya ƙi bi saboda wani abu da yake tsoron kada ya rasa, ko kuma yana tsoron ba zai samu ba, ko kuma tsoron kada a zarge shi ko a zage shi. To haka ya kamata ya kasance tsakanin malamai. Malamai masu karantarwa na hakika ba sa gaba da juna, kai suna ganin ma ba su karantarwa na can ɗin taimaka musu suke yi. In malami ya faɗi magana ta gaskiya, wani malami ya zo ya gaskata shi, ai ya taimake shi ne, kuma ya ƙarfafa wannan gaskiyar ne. Amma su mai hasara sai ga kamar shi ya ƙarfafa wannan malamin ne. In malami ya faɗi magana daidai take, kuma abin da aka faɗa ɗin shari'a ta zo da shi, amma shi yana ganin tunda ba shi ya faɗa ba, ba bakinsa ya fito ba, ya fito a bakin wanda baya so, ko yana gaba da shi, ko yana kyamar hanyar da yake bi ta karantarwa ko usulubinsa, shikenan sai ya fito ya ta Jayayya da wannan gaskiyar. To wannan ba malamin sunna ba ne. Malamin sunna ba ne. Malamin sunna baya gaba da malamin sunna. Kuma ita ce ka'idar. Kuma mu duba duk tarihi, haka wanda ya tabbata kenan, tarihin magabatan mu gabaki ɗaya. Har lokacin sahabbai an samu saɓani tsakanin sahabban ma kan waɗansu matsaloli, amma su taɓa yin gaba da juna ba. Suna nan kamar jiki ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa musulmi da ɗan uwansa musulmi kaman jiki ɗaya ne. Idan wani ɓangare ya samu rauni ko ya samu matsala, to dukkan sauran ɓangarorin jikinsa za su riƙa taya shi alhini da ƙoƙarin ganin cewa ya samu lafiya. Abin da ya kamata musulmai su zama kenan, musamman kuma ma a ce malamai, musamman malamai, abin da ya kamata su zama kenan. To amma yanzu zaka samu cewa aka samu wannan malami wai karanta, wai shi Ahlus sunna ne, amma yana gaba da wani wanda yake karantar da sunna. Me yasa yake gaba da shi? Me yasa yake gaba da shi? Me yasa? Alhali ba wai fa abin da wancan yake faɗa ba daidai ba ne, ya san abin da yake faɗa daidai ne, bai taɓa cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne, a kai dai baya son shi. Me yasa baya son shi? Duk wanda baya son wanda yake karantar da sunna baya son sunnan ne. Kowa ya ce yana so, ƙarya yake yi. Ah, inda ba karantar zaka ce baka son shi? Zaka ce baka son shi wanda yake yawa a titi, wanda baya karantar ka ki shi ne? A saboda abin da yake karantawa na gaskiya na sunna, shi yasa kake gaba da shi, kake kinsa. Ashe kenan sunnar kake ki, ko da baka faɗa ba ko ka fito fili ba, sunnar kake. Duk wanda yanzu ku duba maganar izgilanci. Izgilanci, wannan ayar da ta zo take magana akan abillahi wa ayatihi ko wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru kad kafartum ba'da. Wannan fa wasu ne fa suke tare da manzon sallallahu alaihi wasallama, suka yi izgili ga waɗansu ɗan uwansu masu tafiya da suke tafiya tare, suke ayarinsu. Izgili da suka yi ma cikin raha suka yi. An gane ko? Amma da yake su waɗanda aka yi musu izgilin mutane ne na Allah, bayan Allah ne na ƙwarai, an gane ko? Sai me? Sai Allah ya ɗauki laifin gaba ɗaya ɗora a kansa da manzansa da ayoyinsa. Ya ce wannan izgilin suka yi waɗannan ba shi suka yi ba, sun yi wa ayoyinsa ne da kuma shi kansa. Ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Don kai waɗannan suna kuma su waɗannan fa saboda riƙon su da sunna ne, su riƙo da sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam, ba sa yin komai sai manzon Allah ce su yi. Shi ne fa waɗannan suke musu izgilanci. Suke musu izgilanci akan cewa su ba sa yin wani abu, duk abin da manzon Allah ce su yi bini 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 sai su yi. Sai wani ya zama to abin izgilanci a wurin su. Sai Allah ya ɗauki wannan izgilanci ya ce shi suka yi wa. Saboda me? Su waɗannan ai abin da suka musu izgilanci saboda biyayya su ga sunnar Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama. To haka nan duk wanda yake karanta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai masa ga kai gaba da shi, to kana gaba ne da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma ya kamata duk wanda suke tare da irin waɗannan su san irin tafiyar da za su yi da shi. Duk wani kowa da ka sani akwai yadda ya kamata ka yi tafiya da shi. Kowa dan wanka musulmi ma wanda ba malami ba, an ce akwai irin gwargwadon alaƙa ka za ta kasance tsakaninka da shi, gwargwadon tsoron Allahnsa, gwargwadon alaƙa ka da shi. Imam Malik rahimahullah an taɓa yana da malamai guda biyu a zamaninsa, yana zuwa wajen wannan, yana zuwa wajen wancan, amma sai ga ya fi karkata wajen ɗaya daga cikinsu. Sai wani ya tambaye shi ya ce, me amma ga cewa ka fi karkata ga ɗaya ga wannan malami, alhali wancan ya fi shi ilimi? Wancan wanda Imam Malik bai karkata gare shi ba ya fi wannan ilimi. Yace me yasa ka fi karkata ga wannan wanda bai kai shi ilimi ba? Sai ce saboda ya fi shi tsoron Allah. Shine ma wasu magabata suna cewa ilimi ma'anarsa tsoron Allah. Duk wanda yake da ilimi ba tsoron Allah, wanda ba malami ba ne, ba malami ba ne. Ko da yana karanta kullum, yana tafsiri, yana karanta da Buhari da Muslim, ba malami ba ne. Mai karantarwa ne dai kawai tare, ba malami ba ne. Malami shine wanda zai karantar da sunnar manzo Allah, Ya aiki da ita, ya so mai aiki da ita, ya so mai yaɗa ta, ya so duk wanda yake so sunna. To wannan shine malami na sunna. Amma duk wanda zaka yi gaba da mutum ɗaya tak don Ahlus sunna wanda don kuma saboda abin da yake na sunna nake gaba da shi, ko kuma saboda hasaranka, to wannan baka cika malamin sunna da sauranka. Saboda haka ɗan wani musulmi ya kamata mu fahimci irin waɗannan abubuwa, mu san irin tafiyar da ake yi, mu san irin malaman da muke bin su ko muke jin karatuttukansu. Mu lura mu ga shin me ne suke karantarwa, bayan me suke karantarwa, ya ne alaƙar su take tsakaninsu da masu karantarwa ƴan uwansu, kuma alaƙar nan kyakkyawa ce ko mummuna, me yasa kuma ta zama mummuna, laifin waye? Domin ba mu tafi akan haka ba, za a yi ta jan mu ki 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 kamar tumakai, ya zama to cewa ba mu san ma inda muka sa gaba ba. Wannan addini yana da alƙibla, dole ka san ina ka sa gabanka, ina za ka je. Shin wanda za ka bi shi nan yake zuwa, nan za shi? In dai ba za a canza shi ba, ka rabu da shi. Ka bi wanda inda ya sa gabansa shine ka sa gaba, shine mai sunnar manzo Allah sallallahu tsantsa, babu karkata a cikinta, babu gefe a cikinta, wanda zai kai ka har ƙarshen rayuwarka zuwa ga aljanna. Ba ruwanka da komin ilimin mutum, komin karatunsa, matuƙar dai shi zai yi wani abin da ya saba sunna, ba ruwanka da abin da zai yi, ba ruwanka da shi. In dai fa kana son ka bi gaskiya kuma ka tsira. Amma in ka ce kai za ka yi kai duka, ai shikenan, kaza kaza ne, malaman sunna ne suna kaza kaza, shikenan ka je ka bi su. Wata za ka gane kuskurenka. Don saboda ba zai yiwu a ce malaman suna guda biyu sannan kuma ɗaya na gaba da ɗaya zama to kuma dukkansu suna kan daidai ba, ba zai yiwu ba. Dole ɗaya daga cikinsu akwai matsala, dole akwai matsala. Haka ya kamata mu fahimci wannan. An fahimta ko? Yawwa. To ko wani mai ɗan abin nan tambaya ko bayani, kuma ƙarin bayani ya yi kafin mu ci gaba. Na'am malam. Kan maganar malamai. Ba kowane malami ba ne ke me? Ne ban ji ba ma. Kace ba kowane malami ba ne yake eh ga daidai kuma ba amfani da ita. Eh. Ko malamai da yawa ne ga wani abu daidai amma ba zai amfani da shi ba, amma kuma zai karantar. An gane ko? Amma wannan dai yana nuna rashin tsoron Allah ne yayi. Amma kana tsoron Allah, kai malami na Allah ne, ka zo karantar da abu, ya kamata ka yi aiki da shi. Lima ta kulo na ma ta faru. Yanzu kuma wurare ma yana tasiri, na lura ma wurin zaman mutum fa yana tasiri akan karantarwarsa. Yana tasiri. Yanzu ku duba matsalar menene zan ce, matsalar carbi ɗin nan. Zaka ga cewa waɗanda suke can wuraren wajeje su Kano da makamantansu, su a wurin su carbi ba laifi mutum ya amfani da shi, ko ba haka suka ba da fatawa ba nan ma. Suka ce ba matsala mutum ya riƙe carbi, abin irge ne kawai. Ko me yasa suka faɗi haka? Tasirin zaman su a can. Kashi 90% na mutanen Kano masu carbi ne. Kuma mutane ba su gane ma haɗarin wannan ba. Duk fa inda fa kace ya kai amfani da carbi fa, ka riga ka kashe wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kashe sunna ne, domin daman kowane lokaci wata bid'a ta fito sai ta kashe wata sunnar. Haka bid'a take. Tana fitowa sai ta kashe wata sunna. Manzon Allah ya ce za ka yi tasbihi ka yi da yatsunka. Sai wani ya zo ce maka in baka yi da yatsunka ma ba komai. A yanzu wani ba kaga ya kamanta abin da manzon Allah ya da abin da manzon Allah bai bai su zama daidai. Su zama daidai a wurinsa. Daga abin da manzon Allah ya yi, shi wani addini yana da kaifiya. Akwai abubuwa guda huɗu ko uku wanda yake in ba sai sun wanzu a cikin wani aiki na ibada ya zamanto ibada na musulunci. Shine na ɗaya, kaga akwai lokaci. Dole ya zamanto duk abin da zaka yi yana da kaifiya. Kaifiya shine mai ya ake yin sa, na so nawa ake yin sa, a ina ake yin sa, da wani lokaci ake yin sa. Duk waɗannan abubuwa dole ne su zamanto sun samo asali daga Allah ko manzansa. In tasbihi ne, Wanda ake na bayan sallah su 33 kuɗin nan, manzo Allah ne ya ce ga adadin su. Manzo Allah ne ya ce ga lokacin da za a yi su bayan sallah. Manzo Allah ya ce kuma ga yadda za a kidaya su. Duk wanda ya wani abu saɓanin haka ya saɓa wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka tasirin zaman su a irin waɗannan wurare yakan kawo sai ga sun ba da fatawa, ko kuma waɗansu kuma sai su lura da irin mutanen da ke gaban su, me suka fi so a yi, me suka fi yi, sai su ba da fatawa gwargwadon abin da mutane suke so. Don saboda me? Su tafi da mutane, ba su mutane su ransu ya ɓaci, ba su a kushe mutane abin da suke ko da ba daidai ba ne. Akwai masu yin haka daga cikin masu karantarwa. Sun fi son koyaushe mutane da yawa gaban su, ba son su watse. In aka hana su wani abin da suke wanda ba daidai ba, aka ce musu ba daidai ba ne, za su iya tafiya su ba su. Ba san cewa Allah ne yake tara mutane ba, kuma shi yake. Kuma me ma amfani da mutane? Dai ba mutane da su bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana amfani. Kuma ba dole ba ne sai mutane da yawa sun bi ka ko sai da abin da ke kai, ba dole ba ne. Annabawa ma akwai annabawan da suka zo suka tafi ma mutane nawa suka samu, wani ma bai samu mutum ko ɗaya ba. Haka haka yayi a da'awarsa da kyawun uslubin sa ɗin da wahayin da ake masa komai, haka tafi ba wanda ya bi shi, har iyalinsa ba su bi shi ba. Amma ko wannan ba zai hana shi samun ladansa ba, zai tafi aljanna shi kaɗai. Kuma al'ummarsa sun ki zuwa. Dole bai bi annabinsa ba zai tafi aljanna ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Sai manzo sai sahabbai suka ce, "Haba, ya za a ce wani ya ki shiga aljanna bayan ko abin da kowa yake nawa kenan?" Sai ce to, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni ya yi min da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba min ya ki shiga aljanna da kansa. Kenan kaga idan manzo Allah zai koyar da ka saba mishi, kai ka zaɓe kai wato ka saba mishi, ka koya wa kanka kuma ce ka zabar wa kanka zuwa wuta. Saboda haka duk wata sunna tana kashe, duk wata bid'a tana kashe sunna. An fahimta? Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da ganin cewa duk masu koyar da sunna su ma suna aikatawa, sannan mu bi su akan abin da suke karantarwa. Na Malam Abdullah. Alaikum salam. Alaikum salam. Sallah. A yawa, mutum lokacin sallah dai kamar da muka saba ƙarfe 7:30. An gane ko? Kuma a nan gefe da za mu yi sallah insha Allah. An je an share wurin ta tas jiya. An kawar da duk ƙazantar da ke wurin gaba ɗaya. Kuma yau an shirya kan cewa za su je ko ma sun je ban sani ba, a yi feshi na chlorine gaba ɗaya domin a yi disinfecting wurin gaba ɗaya. Ya zamto wannan ƙarni ƙarni ɗin da cututtuka ɗin duk an kawar da su. Amma kuma insha Allah gobe ranar Asabar kenan ko, za mu je duk abin da mun sa masu gadi a wurin. Za su zauna a wurin su kwana, za su yi ta kwana har ranar sallah. Amma dai kun san ba wuya wasu ko sun ɗan bacci ya ɗauke su wani irin almajiran nan.